Jihar Kano ta bi sawun wasu jihohi kalilan a nan Najeriya wajen fadawa tsarin nan na digital tare da yin bankwana da tsarin nan na da, wato analog, a ɓangaren yada shirye-shirye. Gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ministan yada labarai da al'adu na ƙasa Lai Muhammad, mataimakin gwamnan jihar Kano Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, sakataren gwamnatin Kano, mai martaba Sarkin Bichi Alhaji Nasiru Ado Bayero da sauran masu ruwa da tsaki a ɓangaren yada labarai a ƙasar nan ne suka tama gwamnan na Kano wajen ƙaddamar da wannan sabon tsarin. Tun da farko da yake jawabi amara ƙirjin bikin wannan gangami na sauyi daga analog zuwa digital, shugaban hukumar kula da kafafen yada labaran ƙasar nan NBC, Balaraba Shehu Ilela, ya bayyana dalilan zuwan su Kano.
Mun zo Kano ne domin mu kaddamar da wannan sabon tsari na tashi daga tsarin watsa labarai ko shirye-shirye da akwatunan talabijin daga wanda ake kira analog zuwa sabon tsari na zamani da ake kira digital. Jihar Kano ta ba mu gudunmawa ƙwarai da gaske.
Balaraba Shehu Illelan ya kuma faɗi alfanun da Kano za ta samu bisa komawarta wannan sabon tsarin.
Wannan sabon tsari ne da zai amfana wa al'ummar Kano a fannoni daban-daban. Daga cikinsu shine zai samar da aiki. Na biyu, zai faɗaɗa da kuma ƙarfafa tattalin arzikin al'umma. Na uku, dukkan wani wanda yake jin cewa yana da fasaha, wannan sabon tsari zai ba shi dama domin ya shiga a dama da shi a cikin wannan harkoki na sabon tsarin talabijin. Wani ya yi tambaya kwanaki cewa, to yanzu idan an fara wannan sabon tsari sai mun canza akwatunan talabijin ɗinmu? A'a, ba haka ba ne. Idan an fara wannan sabon tsari, ba akwatunan talabijin ɗinku za ku canza ba, za ku sayi wani ɗan ƙaramin akwati ne wanda za ku sa akan wannan talabijin ɗin domin ku ci gaba da kallo. Sai dai abu mai mahimmanci shine duk wanda bai mallaki wannan akwati ba, a lokacin da aka zo aka kule wannan analog, to ya yi bye bye da kallon talabijin ta wannan fanni. Saboda haka yana da muhimmanci a yi ƙoƙari a fahimci mai wannan tsarin, domin gwamnatin tarayya ta tsara shi kamar yadda aka buƙata, yadda yaran mu akalla sama da miliyan 1 za su samu aiki a kai.
Ministan yaɗa labarai da al'adu Lai Muhammad, da ya dogon jawabi cikin harshen Turanci, ya bayyana matsayin Kano da kuma cancantarta a cikin wannan sabon tsari da zai baiwa al'ummar jihar nan damar samun alfanu masu tarin yawa tare da ganin tashoshi sama da 60 akan kuɗaɗe kalilan da sai shekara za su biya. Sannan ya ba da umarnin sanya Kano cikin cibiyoyin yaɗa labarai na tashar talabijin ta ƙasa NTA, wato Network Center, inda ya buƙaci da a gaggauta zama domin tsara yadda hakan zai tabbata.
That NTA does not have a network center in Kano. I was taken aback for two reasons. One, Kano State being, if not the most populous state in the country, probably the second most populous state in the country.
Gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce Kano ita ce ke da birni da ya fi kowanne yawan jama'a a nan Najeriya, baya ga bunƙasarta ta harkar kasuwanci da ci gaba ta kowane ɓangare. Ya ce zuwan wannan tsari kanan zai yi matuƙar tasiri ga jihar, ya kuma sha alwashin ganin gwamnatin Kano ta sayi sama da akwatunan da tsarin ke tafiya da su, wanda ake kira decoder, sama da guda 10,000 a karan farko domin sanyawa a ofisoshin gwamnati da na ƙananan hukumomi da ke jihar nan. Mai martaba Sarkin Bichi Alhaji Nasiru Ado Bayero ya bayyana fatansa ga wannan sabon tsarin.
We have already trained some technicians that will participate in this program. We are dialoguing with stakeholders and even with manufacturers. And the issue will require some subvention, some assistance to other organizations so that they can be on board, especially in particular to provision of some gadgets. So the Kano State government has taken full statistics of what we should do.
Shugabannin kafafen yada labarai na gwamnati da masu zaman kansu na tarayya da na jihohi sun halarci wannan gangami da ya gudana a nan Kano da masu ruwa tsaki da dama daga ciki da wajen jihar nan. A watan Disamba mai zuwa ake sa ran komawa sabon tsarin ɗungurungum. Ƙarshen rahoton kenan.